Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar da kuka sani wanda muke ba masana ko kuma wasu masu ruwa da tsaki dama domin shigowa su yi fashin baki akan al'amuran da ke kai suna dawowa, domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan haƙiƙan yadda al'amari yake. Har yanzu dai muna cikin dambalwar nan ta canjin shekar mai daraja gwamnan jihar Zamfara daga jam'iyyar asalin ta PDP zuwa jam'iyyar APC da al'amuran da suka bijiro bayan an karɓe shi ranar Talata da ta gabata. Mun sani dai har yanzu akwai tirka-tirka tsakanin ɓangaren 'ya'yan jam'iyyar APC wanda ya taras ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar da kuma shi da ya shigo jam'iyyar, wanda har yanzu zaman da ake tunanin a yi domin ƙoƙarin cimma maslaha a yi ma jam'iyyar tsari abun ya ci tura. Muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar ta APC a halin yanzu, a Comrade Anas Abdullahi Kaura, yana cikin wannan ɗakin domin tofa albarkacin bakin shi akan yadda yake hangen wa'annan matsalolin na jam'iyyar APC da kuma makomar ita jam'iyyar kanta ga inda aka dosa. Kuma mu ne maka barka da shigowa.
Yawa.
Sunana Anas Sani an kan zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye akwai Mai Biredi TV zai kawo muku wannan hira kai tsaye a kafarsa ta Mai Biredi Online TV. Ba tare da bata lokaci ba za mu shiga tattaunawa kai tsaye. A comrade, a kun ga dai abin da ya wakana gaban idon ku ranar Talata, wanda kusan in ce 'yan jam'iyyar APC da kuka isko kuka haɗe tare da su kusan sun nuna turjiya.
Na'am. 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 Na'am.
Lokacin da ake wannan taron na gangami a Gusau, mafi yawancin who is who a jam'iyyar APC wadda kun tarar suna Kaduna suna nasu taro, wanda ya nuna cewa ta bakin Bature all is not well, akwai matsala.
Na'am.
Amma dai duk yadda abun ya faru an zo an karɓi gwamna. Taron da aka so a yi ƙarfe 11 sai gashi an kai har 6 na yamma ana ta mite-mite kamin daga ƙarshe dai a zo a karɓi gwamna. Wai wannan me yake alamta muku jam'iyyar da kuka shigo an fara da wannan matsala?
A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Anas Abdullahi, tsohuwar kasuwa Ƙauren na Moda, wanda aka fi sani da AA Ƙaura. Dakta, bisa ga tambayar da kai min, lalle ni ɗan ainihin jam'iyyar PDP ne, kuma a halin yanzu ni ɗan jam'iyyar APC ne saboda na yi mubaya'a na bi Dr. Bello Matawallen Maradun daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Wannan is normal bisa ga tambayar da ka yi. Mu 'yan siyasa ne, sannan ita siyasa ta gaji wasu abubuwa da yawa. Mutum ne yau kamar yadda suke ikirari ko da yaushe su adda gidansu, su adda mutane, su adda mi su, amma ni ga tawa fahimta a siyasa babu gida. Domin in ka ce kai adda gida, kamar ni ne yanzu.
Babu gida?
A siyasa babu gida.
Wa kai ma mubaya?
Ina zuwa.
Ina zuwa.
Ai ba gida ba ne.
Wa kan ma mubaya?
A sha Dr. Bello Matawallen Maradun.
To ai shi jigo ne kashin kanshi a siyasa.
Abin da ya sa ni ce ma a siyasa babu gida. Wasu suke ikirari an isko su da gidansu, an isko su da
Jam'iyyarsu.
jam'iyyarsu, an isko su da jama'arsu.
Da jama'arsu. Kamar yadda suke faɗa.
Ni dakta ɗan jam'iyyar APC ne farko na asali, ban taɓa PDP ba, amma da ni gaba a yaman adalci ba kuma ba a da niyyar yi min, ni ba jam'iyyar APC ni koma jam'iyyar PDP saboda na isa ina iya tsayawa da kaina kuma ina iya siyasa da kaina. Ni koma ni bi jam'iyyar PDP kuma al'umma ta sun ka biyo ni. Ba jam'iyya ba gida ba ce, jam'iyya wani abu ne na al'umma. Lokacin da ka ji yau ni dan siyasa ne na jam'iyyar APC, APC ba ta yi mai adalci, to in na cika ɗan siyasa, rikakken ɗan siyasa, in bar jam'iyyar nan ta APC in koma wata jam'iyya ko ciri ce, jama'a ta su bi ni, shine cikakken kaɗan siyasa. Amma yau ka ce an isko ka cikin gidanka, gidanka ina zan gidanka? Siyasar gada da wayan mu an ka fara ta tun 1999, siyasar gairi ma da shi an ka fara ta. Shi ya yi gwamna na farko na farar hula, ya sabka gwamna shekara 8, ya kawo Mamuda. Ya faɗi cikin interview ɗin da ya da BBC jiya, ya ce sanadiyar faɗan shi da Mamuda akan Abdulazizu ne, kan ya ce ga shi ya tsaya matsayin deputy gwamna, ya ce bai yarda da Abdulazizu ba, shi a sanadiyar faɗan Yarima da Mamuda. Ya zo sun ka samu ɓaraka, Abdulazizu ya ja daga gehe saboda Abdulazizu ya koma wani ɓangaren Abdulazizu.
Ya faɗi Matawalle ya ɗauki hannun Abdulazizu ya kai mai Yarima ya ce gashi nan ka tsayan man da shi ɗan takarar tsayan mana da shi ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ANPP.
A wancan
Ga wancan lokaci. Kuma Allah ya ba su nasara, an ka ci zaɓe. Kaga da an ka zo cikin wannan turkan-turkan, shi mai magana tsohon sanata na Santara ya ce gidansu ne, jam'iyyar su ce, shi ya mance PDP ta mai korar wulakanci ta hana mai tiket. Ai dan PDP ne, ana magana jam'iyyar APC kutan kankanta, to gidan Yarima ne kowa ya shigo, saboda PDP Sanata Kabiru Garba Marafa ya kai, sun ka hana mashi tiket. Yarima ya ɗauko shi, ya ɗaga hannu ne a Abuja ya ba shi takarar sanata na Santara. Duk abun da zai zama a siyasance, Yarima ne mai gidan shi, don sila shi an kasan shi har ya hito ya function majalisa an kasan sunan shi.
Martin kahon da 'yan siyasar gidan shi ke shi ya haihi APC ta Najeriya 2013. Don haka magana a ce wai shi yaron wani ne a cikin APC ba magana ba ce.
Shiwa.
Don shi a matsayin gwamna shi ya ɗauki nauyin convention ɗin da ya haihi APC a Zamfara.
Shiwa. Shiwa kenan.
Shi Abdulaziz.
Tsaya ka ji.
Abinda ɗan gidan siyasa shi ke faɗi.
Tsaya ka ji, ina maka ta'aliki ainihin miyo.
To.
Na fara maka da maganar sanata na Santara. Kaga na farko kenan ko?
To.
Ni dakta ina bugun gaba, ina ikirari, kada Allah shi nuna ma ranar da zan ma dan siyasa wanda ya riƙe ni, yamman tagwa da wando da riga, ya tsayar da ni na zama matsayi, a cewa na waye gari na mai butulci.
Me butulci?
Abinda abutulci tsaya, abinda abutulci Tsaya ka ji abinda abutulci.
Kake nufi da Eh, a wagga gabar.
Yau duk wanda ya san Yarima ya san shi tare da Abdulazizu. Akan Abdulazizu Yarima ya ta samu matsaloli da mutane kan siyasa. Akan Abdulazizu ya samu matsala da Mamuda. Akan Abdulazizu ya samu matsala da Matawalle. Horko dan ɗaya buƙata Abdulazizu ta biya. Duk wanda ya zaɓi Abdulazizu 2011, ba Abdulazizu ya zaɓa ba, Yarima ya zaɓa ga wannan lokaci. Mutumin da ya ci gwamna ya ɗauko kai maka sakataren jam'iyya, ya yi shekara 4 da kai, ai masoyinka ne. Ka gama shekara 4, ya ɗauko ka shekara ta huɗu kuma ya yi maka ciyama na jam'iyya na jiha. Ai ban ɗauke shi matsayin maki ba, masoyinka ne. Sannan ka gama, an ka zo ya ba da kai as deputy governor, an ka ce ba a son ka, ɗan takarar gwamna ya ce bai son ka, ya ɗauko ka ya baka kujerar rep. Ka je rep, Allah ya yi ka duk shi ne sila. Sannan kuma ka taso ka tafi kana rep, an ka zo ana ta jidali, mutanen da sun yi ka komi ga siyasa, an ka ɗauko ka ya ɗauko ka ya ce kai ne ɗan takara ta na gwamna. Yayi yawo, an kai lokacin da Yarima an kama shi limitation da inda zai shigowa Zamfara, an kama iyaka da bai shigowa wuri kaza saboda Abdulazizu. Kuma Allah ya ba da nasara da kuce yana da komi da al'umma da goyon bayan Yarima, Abdulazizu ya kai gwamnan jihar Zamfara. Okay, fine.
Hafata
Ya fata huku sau an yi. Okay, fine. Me ya kamata? Sadda ya Abdulazizu tun da ya fara mulki, baka taba jin Yarima ya buɗe baki ya samu shi kalma ko da ga mulki ne ba. Ko ma ni suka yi, mu dai ba mu jiya ba. Ko ma Yarima kuntatar da shi ya kai bai fito da ya faɗi ba, balle mu mu karat. So don hakan ga mutumin da ya maka haka, ina expecting lokacin da Yarima ya mulki ba zai ce na ruhe ɗaki na tsaye da 'yan takara ba. Zai muku adalci, ko na yana da interest sai ya bi ta biyun ɗin mutane na al'ummar gari, ya tambaya ko a je a primary election a tsaye da mutane. Amma Abdulazizu ya yi gashin kai ne. Allah ya kawo mana jarabawa ga wannan lokaci, mun ka cinci kanmu cikin halin da muka cinci kanmu, jam'iyyar APC ta ruguje, an ka ɗauko mulki, Allah ya ba Ta rasa mulki, ai ta rugujewa.
Ta dai rasa mulki.
Duk wanda ya rasa gwamnati wallahi ya ruguje. Kai da ka saba da mulki tun 1999 ka zo ya baka shi, ai ka ruguje. Duk abin da za ka faɗi in baka da wannan riga, wallahi ta banza ce. Sannan an ka zo al'amarin ga duk ya faru haka, sun ka take da Yarima munafiki, Yarima munafiki, shi ya musu munafici. To ni an munaficin Yarima, duk wanda ɗan siyasantar tsohon sanata na Santara, na kalli wata hira tashi wadda yake cewa wai Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ba mai gida ne ba ne a siyasa.
Cewa ya kowa ya ga wani da lalura ta.
Amma ni Tsaya ka ji, ba lalura ba ce.
A'a, yadda ya sa abun.
Tsaya ka ji.
Sun gan shi da lalura ta, ya gansu da lalura.
Tsaya ka ji, ba lalura ba ce.
Okay.
Silat ya shigo siyasa Yarima da lokacin Mahmuda. Yes, ina zuwa, tsaya dakta mana, ai ni ka faɗa maka.
Eh, amma masu kallon ka ka ce musu.
Ya ka ji, ni ba ta wannan ɓangaren ne ba.
To.
Abin da nake nuhi, kayi kwamishina lokacin Mamuda, Ka zo wanda kama kwamishinan na ya ce bai tsaye da kai, jam'iyya ta ce ba ta tsaye da kai matsayin ɗan takarar sanata. Mutum ya ɓata da kowa ya to ɗauke ka ɗaga hannunka. Shi adda jam'iyya ta ya ɗaga hannunka ya tsaye da kai ka zama sanata har kai shekara 4 da ka dawo halinka ya nuna delegate kowa ya sani Zamfara delegate na santar sun kai ruwa tsaki sun ka ce ba su zaɓe ne. Abdulazizu shi ya mashi karamci ga wannan lokaci ya kira ciyamomi na ward ya ce duk delegate ɗin da aka sani ya je a yi akwati bai akwati, duk wanda bai jefa ma Sanata Kabiru Marafa bakin kujera ta yi. Delegate sun ka ji tsoro sun ka jefa ma Kabiru Marafa saboda Abdulazizu. Amma saboda siyasa ita ga wasu sun ɗauke ta cin amana, ya koma Abdulazizu ya yaƙa majalisa, ya ce mai ɓarawo, ya ce mai ɗan bandit, ya ce mashi duk sace-sace da kashe-kashen da aka yi jihar Zamfara da sa hannu ne aka yi ne, kuma ya san masu yi. Ya dawo ce mutanen ga 'yan kwalob waya mutunan gana the same thing at the same time, kuma ya koma wurin mutanen ga ya ce ya sulhu da su. Sannan ai akwai hirar da ni ga FM wadda ni ce ni idan ni sana aibata ka to wallahi ban koma maka, ko mi zan zama. Ni fa in ni ce dan siyasa ne ni yanzu na yi shi zama cikakken dan siyasa. Akwai dalilai, akwai dalilai, akwai dalilai, akwai dalilai.
Riƙa sanata ya takarar gwamna.
Ba ka yi takarar gwamna ba ko ka zama sanata a ɗan siyasa ba. Idan kana jam'iyya ka ji ba taimaka ba, to ba tsoro ba cin zarafi ba wani cin amana, hita ka batta ka koma wani fati ka gina kankar al'ummarka. Shi a cikakken kaɗan siyasa.
Comrade, wannan bayanan naka masu kallo ba za su yanke maka hukunci ganin matsayinka na kamar dan adawa ɗayan ɓangaren ba, shi yasa kake yawan yin wannan maganganu naka.
Na'am. Ai abin da yasa ba a dawa ciki, abin da yasa suna jin tsoro ne na Dr. Bello Matawallen Maradun ya shigo APC. They know who is Dodo.
To amma yi
Sun san wane ne Matawalle.
Kila don tana da alaka da
Sannan tsaya an gaya muku wata magana.
Saurara Yana da alaka da maganar da haka
Tsaya, ina zuwa.
Da magana da zan yi maka, Comrade, shin gaskiya ne gwamna mai daraja gwamna
bar ta jiwa mata tambaya.
Na'am.
wato Matawalle, shin ya san ba zai ci zaɓen abin nan ba, me yake da suna zaɓen jam'iyyar PDP, shi yasa?
Na'am. Gurin karkace su ka cimma. Don haka idan har sun yadda da Matawalle bai iya cin zaɓe ga jam'iyyar PDP ya dawo APC, to yau su rubuta sun bar jam'iyyar APC sun koma wata jam'iyya, su ban Matawalle jam'iyyar APC.
To ai zuwa ya tarar da su.
Su gani yana a tsaya, I'm sorry, bari yi da magana ta.
To kai adalci ya tanadi haka.
Tsaya yi da magana ta.
Kuma ka ce sai ya
Bari yi da magana ta.
Sai ka ce kwarkwasa.
Tsaya yi da magana ta.
To yes.
Ni ne da taho wanga gida ba naki ba ne, ba nawa ba ne, na jama'a ne sun ka ara maki ki zauna, kuma jama'an nan ni ma na jama'a ne, ke ta jama'a ce. Yau sai an ka waye gari an ka ce da ni da ke mu zanna cikin gidan nan, sai na taho ni zauna, sai kika ga halaye na bai yi ɗaya da naki ba. Idan kin ka zanna da ni zan gurɓata maki hali har ya zanto al'umma su kai ba su suna, sai ki janye ki banni cikin gidan nan ki je ki samu wani.
Kun zama kwarkwasa kenan fita.
Ba magana kwalkwasa bace wannan, ba magana kwalkwasa bace, ba magana kwalkwasa bace.
A to ka zo ka samu
Ni idan ni, tsaya ki ji, idan ni dan jam'iyyar APC ne yau, ni kalli cewa shigowar Matawalle tana iya jamin matsala, to ni zan yi gaggawa kowa ni ka bi in ce na bar jam'iyyar APC na koma wata jam'iyya da ni da al'umma.
To wani zai ce wani zai ce shi an zama kamar ɗan siyasa cikakke ba.
Kuma ina da yaƙini, tsaya ka ji dakta, tsaya ka ji dakta, tsaya ka ji dakta, tsaya ka ji dakta.
Don ɗan siyasa bai gudu. Ya kasan ɗan dambe ne an taka dambe.
Ya In tambaye ka magana ta magana.
Ni zai saka gudu. Eh.
Ni lokacin da na bar jam'iyyar APC na dawo PDP, mutane na out of 195% wallahi ban baro su ba. Shi a cikakken ɗan siyasa. Yau idan na tashi ni ce APC ba ta man APGA zan yi, to in ni koma duk al'umma ta za su biyo ni.
To amma dai sharaɗin siyasa bai son gudu.
Ina da yaƙini da wannan. A yana son gudu in ba a yi maka adalci ba, ai ba kai ka siyasa ba, al'umma
Cikakken ɗan siyasa bai gudu.
Kenan ba aƙida kenan.
kake. A ba aƙida ba ne, al'umma kake jagorantaka. Idan al'umma ka son ka ce wanga layi da ka ɗauko bai muna ba, ka canza shi wani ko ka so layi kaza za ka bi saboda mun ga wuri kaza ba za a yi maka adalci a yi mana ba, to ka bar wannan jam'iyyar koma inda al'umma, saboda duk ɗan siyasa duniya bai da jari sai jama'a. Idan ka rasa al'umma wallahi ba ka da jari. So da haka duk inda al'umma kaka son ka tahi dole ka sa ƙafa ka tahi na wurin.
To ina
Don haka ni abin da nake kallo ga jam'iyya, duk wanga cece kuce da suka yi abu guda ne zuwa biyu amma hita ga jam'iyya. Na farko, Dr. Bello Matawallen Maradun lokacin da zai shiga jam'iyyar APC, Abdulaziz Yari ya faɗi An kira su an faɗa musu, Mai Mala Buni ya kira su ya faɗa musu cewa shugaban ƙasa ya ce a sanar da su Bello Matawalle zai shigo jam'iyyar APC. Makin a ba su su gama shirye-shirye, su gama tsare-tsaren da za su yi, kwatsam sai aka ce musu rana kaza za a yi wanka a koma. Ai gata ne kuma galihu ne. Yau a ce da uba da ɗa, uba ya ɗauke ka hannu biyu, dan ɗa bai ɗauke ka ba na banza ne. Ni ga nawa gani.
Amma fi son dai ɗa ya ɗauka.
Wanga misali bai wanga misali bai tafiya ga tsarin siyasar Zamfara.
Eh, tsaya ka ji. Ta.
Dalili, ita siyasa in ka saurari Ahmad Marado a nan ɗaki ya ce ita inda ta bambanta da sauran mu'amala.
Na. Eh. Na.
Uba shi ka haihuwar ɗaya,
Kayan ɗa.
Mm.
amma ita siyasa ɗaya ka haihuwar uba.
Mm.
Ya ba da wanga misali ya ce duk wanda kake popular sai ka dawo ma dai ɗayan nan sun zaɓe ka.
Na.
Siyasa ɗaya haka.
Eh.
Don haka zancen wani uba ya karɓe ka, wallahi in ɗaya sun rejected ɗinka ga siyasa akwai matsala.
Ni abu da nake
In ka yarda da cewa ɗaya ka haihuwar uba ga siyasa.
ni tsaya ka ji, ba wannan zancen ma za ka kawo min ba.
To,
Ni abu da nake nuhi daban, wanda kake nuhi daban.
me haka ne kai?
Abu da nake magana arziki ne ga Matawalle. Yau duniya ta yo ca a ce shugaban ƙasa ce a tsaye. In bai da gata ko martaba ga idon shugaban ƙasa ba zai ce an anshe shi ba.
To ga idon masu jefa ƙuri'a fa.
Sannan Mai Mala Buni a yaka ji abun rashin kunya ne. A yaka ji abun rashin kunya ne da rashin sani ya kamata. A ce ko da yaushe jama'a abun ganga in Zamfara State ana samun tsagerarru waɗanda ba su san kansu ba, waɗanda ke aibata manya.
Su ai suna ganin kamar ne musu karan tsaye.
A yaki ji abin da ya san ce muke aibata manya, ya za a ce mutum ya taso as acting chairman, national acting chairman na jam'iyya, sannan working committee sun kai da shi, duk hukuncin da zai ba zai zartar da shi shi kaɗai ba, dole sai da sa hannun working committee. Ya zo ya yi jawabi. A ƙa'idar ita jam'iyyar APC tana da mataki. Idan ƙasa, shugaban ƙasa tana da shugaban ƙasa, to shi a jagoranta na ƙasa shi ne chairman na National Working Committee. Da haka lokacin da shugaban ƙasa ya fahimci su Adam Oshiomhole sun ɓata jam'iyya, ana cece kuce ga jam'iyya, with immediate effect ya kira meeting, ya zanna ya resolving ɗin gaba ɗai. National Working Committee ya resolving ɗin komi, kuma with immediate effect ya aza acting na national abu na national chairman Mai Mala Buni. Yanzu zaki dibi mutumin da ake ce sabin gwamna wanda yake wakilta al'umma, wani ya ce wai sanata na sanata ya ce wai wani ya zo daga Abuja, mutumin da ya riƙa national secretary na APC, sannan ya dawo shi a sabin gwamna yanzu.
Kar ka manta ana mulki ne na demokuraɗiyya na ƴanci.
Wai ka ce mashi wani, ina zuwa, ka ce mashi wani ko ga al'umma ya yi ka daraja, saboda jiha ya kariko su kutum, sannan ba zai yi abu ba sai da umarnin National Working Committee.
Shin yanzu Anas, distinguished senator, ya faɗa ƙarara a Arise TV zai maka uwar jam'iyya ta ƙasa kotu domin shugabancin ma na Mai Mala bai halatta ba a doka.
Na'am. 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 In jiwa.
Ina zuwa. Sannan ya shirya shari'u da zai yi da gwamna. Shin idan kuka ci gaba da wagga jayayya, shin kuna ganin ba za a koma gidan jiya ba a APC?
A tsaya ka ji kai dakta.
Ka an sami tambaya biyu ne ma zai maka uwar jam'iyya kotu.
Abun da ya yi, tsaya ka ji, tsaya ka ji, yana da right.
Domin ya ce shugabancin Mai Mala Buni bai halatta ba.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji dakta, yana da right na ya maka o jam'iyyar kotu.
Ok.
Dalili ɗan ƙasa ne, kuma ɗan Najeriya ne, kuma ɗan jam'iyya ne.
Kuma ɗan jam'iyya.
Ka fahimce ni? Amma ya sani horko in an ka baka acting national chairman kai wata 6, to akwai provision wanda kana iya a ƙara maka idan an fahimci kana kawo ma jam'iyya ci gaba.
Akwai dama. Ko akwai abin da ka fara baka ida ba.
Ko akwai abin da ke faruwa na crisis wanda ana son ka fara baka iya ba, ana iya baka dama ka ƙara.
Ko ka fara baka ida ba.
Yayi wata 6 lokacin da muka cinci kanmu jiha nawa mun kai hasara, an kai hasara APC a Najeriya. Amma zuwan Mai Mala Buni shi ya dawo da jihohinmu mun ka samu martaba.
Ya dawo da wasu.
Da ana tafiya da PDP da APC zo zo zo, amma yanzu gwamnoni nawa sun ka ballake sun ka dawo. Ok, in dai har shugaban kasa ci gaban jam'iyyar APC yake so a Najeriya, ya zama wajibi National Committee, National Working Committee su yi recommending na wannan ne Mai Mala Buni su ba shi extension ya ƙara wasu wata 6, domin mi? Domin ba a san irin ci gaban da zai kawo ma jam'iyya ba. Ai doka sun ka bi sun ka ƙara mai. Wannan na aje shi. Sannan ai akwai hirar da tsohon sanata ya taɓa yi wadda ya ce idan gwamna zai dawo jam'iyyar APC sai ya aje mukami ne na gwamna, sai 'yan majalisu sun aje, sai sanatoci sun aje, sai kowa ya aje. To wace doka ta bashi wannan damar? Ya je kotu.
Ai kotu ita ta tsaye da gwamna.
To kuma ya ce zai maka ku kotu nan.
Sannan tsaya ka ji, bare in gama. Sai ita ta tsaye da gwamna. Sannan abin da ta ce ga constitution, ga doka, abin da Supreme Court ta ce. Jam'iyyar APC, haramtattar jam'iyyar APC wanda ba ta yi primary election ba 2019 ba ta da 'yan takara.
Ba ta da 'yan takara. Ba ta da 'yan takara. A rantsar
Don hakan ga a rantsar da wanda ya bi na biyu gare ta. Wa ya biyo na biyu? Jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ta biyo shi, ita jam'iyyar ta ci ko mutum ne ya ci? Mutum ne ya ci.
Amma kuma ba ka Amma tsaya Anas, ba ka cin zaɓe sai da jam'iyya.
Mutum ne ya ci, ba jam'iyya ba ce ta ci. Ina zuwa. A sha A sha ka bane, let me land.
Ina so ka fahimta. A'a, ina To dire.
Bari in dire. Bari in dire. Dr. Bello Matawallen Maradun PDP ya yi primary election a PDP, ya yi winning na primary election.
Duk mun yarda da wannan.
Ya yi winning a zaɓe, ya zama na biyu.
Mun yarda.
So in har doka ta kalle a matsayin ya yi na biyu, is the same as shi ya yi na ɗai ya zama gwamna.
Duk mun yarda.
Ka fahimce ni? Oke, to tsaya.
Inda jayayyar take.
Tsaya, ina zuwa. Ka a sha.
Inda jayayyar take. Na'am.
Subhanallahi. Yanzu misali gwamna Bagudo bai da ikon da kamfin daga APC zuwa PDP?
Ai da ka bari na
A'a, tsaya mana, bai da iko?
Ka saurari tambaya.
Yana da iko saboda ɗan Najeriya ne kuma ɗan ƙasa ne.
Look,
Amma wace jam'iyya ce wacce ta
Doka ta bashi dama. Ko jam'iyyar PDP ta bashi dama.
Tsaya ka ji.
Ita ai ba jam'iyya, an ce wanda ya yi na biyu, ba a faɗi sunan jam'iyyar PDP ba.
Tsaya mana.
Ka je ka duba ka gani wanda ya yi na biyu.
Ya mana, duk mun karanta hukuncin ga. Tsaya Anas.
Okay.
Wato ka san interacting muke yi da al'umma.
Na'am.
Abinda an ka ce a rantsar da 'yan takara waɗanda, sorry, 'yan takarar jam'iyyar da ta zo ta biyu.
Na'am.
Inda jayayyar take yanzu, wanda mafi akasari su 'yan gidan siyasar Sanata Kabiru Marafa suke jayayya.
Na'am.
Ai ba ka cin zaɓe sai jam'iyya ta yi sponsorin naka.
Na'am.
Shi yasa hukumar zaɓe ba ta dealing da ɗan takara, da jam'iyya take dealing.
Na'am.
Party ka sponsorin naka, party ka nomination naka.
Na'am.
Kuma aka declaring wane na jam'iyya kaza.
Na'am.
Yanzu inda jayayyar take, shi ya ce zai je kotu ya kalubalance ku. Shin miye makomar tahiyar ku a cikin APC idan kuka fara da wayan ga matsaloli na jayayya na shari'a?
Yanzu zan maka tambaya guda a matsayin ka ɗan jarida. Gwamnan Cross River, wace jam'iyya ta zaɓe?
PDP.
Ya an ka yadda APC?
Ai ka fahimci bambanci.
A'a, sorry.
Ina zuwa, akwai
Sorry. Ba na amsa tambaya ta. Me yasa dawo APC?
Ni ko ina so Ina ban san dalilan shi na koma APC ba, amma akwai bambanci.
Me a bambanci?
Bambanci tsakanin wanda an ka jefa ma ƙuri'a aka yi declaring ɗin shi elected ga abin da suke faɗi ana, da kuma wanda wani judicial precedence ya kawo shi saman kujera.
Wanda ba Ya samu tabbas.
Jayayyar da suka yi, ni na faɗa maka su a yadda suka kallo abun. Wannan wani judicial precedence ya kawo shi a matsayin gwamna. Judicial precedence na shi yasa suka ce za su koma su sake neman interpretation.
Ka gama?
Na gama.
To ka bari in yi landing.
Ilandin.
Abin da naka so in nuna maka, jam'iyyar PDP da Matawalle to takara.
Na. Na.
Ba jam'iyyar PDP zaɓe an ka yi a matsayin APC jam'iyya, haka PDP take jam'iyya.
Ƙwarai ko.
Ok. APC ta ci zaɓe. An ka haramta mata saboda bata bi ƙa'idodi na dokar primary election ba.
Aka rusa, aka rusa. Aka rusa.
Ok. To an ka ce wanda ya yi na biyu a bashi gwamna. Shin kotu ta ɗauko ka from nowhere ta aza ka, ko kundin tsari ka bi na zaɓe haka kai na biyu ɗin nan? Shi ne ka so ɗaya ka lura, kundin tsari ka bi ka kai na biyu.
Kundin tsari ka bi. Ƙwarai. Ƙwarai.
So zai tun da ka kai na biyu ɗin nan, ba kai ka kai kanka ba, ai jama'a na zaɓe ka kai na biyu.
Na.
Kai tsaye ka to sai ce ni kuma da Anas ni ne na biyu Zamfara.
Ba shi aka nuhi ba.
A ina zuwa.
Ina zuwa, ba shi aka nuhi ba.
Jam'iyya ta zaɓo mu tolle na biyu.
Ƙwarai. A'a. Kakka canza tsarin tattaunawa da aka yi. Abinda muke cewa, judgment ɗin abin da ce second runner, candidate of second runner party. Candidate of second runner party, shi yasa NRM ta samu ɗan takara aka rantsar da shi a majalisa. Saboda NRM ta zo biyu a Maru ta Kudu. Me yasa ba a rantsar da PDP ko APGA ba misali? To shi yasa muke
In na fahimce ka, zan walwale maka ga matsala.
Ina zuwa, bari in sa mata sai ka walwale min.
Na'am.
Ani ka jagoranta shirin.
Na'am.
Shi yasa matsalar Zamfara take da sarƙaƙiya.
Na'am.
Sarƙaƙiyar ta shine ita kotun kolin ita ɗaya ka iya ba da interpretation, ta iya bambance party da ɗan takara ga hukuncin da ta basuwa.
To na'am, ina zuwa. Idan zan fahimce ka, na fahimci inda ka yi, zan gyara maka maganganunka.
Ci gaba.
Dakta, mu zama masu hankali, mu zama masu natsuwa kamar yadda ka ce al'umma ka saurare mu.
Ƙwarai. Ƙwarai ko.
Mu tsaya mu yi abu wanda al'umma za su fahimce mu.
Shi muka yi.
Idan yau doka tana iya ba Matawalle gwamna na jihar Zamfara, ta bashi saboda ya zama na biyu, ya yi firamare, ta bashi dama.
Ta bashi.
Ya je kowace irin jam'iyya saboda halattaccen ɗan Najeriya ne, ɗan ƙasa ne.
Ai ba mun ce doka ba ta bashi dama ya ta wata jam'iyya ba.
So a rufe wannan line. Na ba ka wanga line, na faɗa maka.
To mun To shikenan.
Doka ta ba shi dama ya canza.
Abinda muke abinda Bature ke cewa time shall tell.
Kuma ya canza ya koma APC. Yes.
A yi tambayar ki.
To, Comrade, ya kake ganin za a yi sulhu tsakanin mai daraja gwamna Matawalle da kuma tsohon gwamna wato Abdulaziz Yari da kuma da sanata a wannan Marafa? To ya kake ganin ta hanyar ya za a yi a ɗinke wannan baraka tasu a jam'iyyar APC?
It depends.
How?
Kamar
Ne ma na Bature.
Abin da ya sa ne maka ga magana, matsala ce ta cikin gida. Sannan idan na kalli wani bayani da Matawalle ya taɓa yi sadda Abdulazizu zai miƙa mashi abin gangan hand over.
Kundin mulki.
Ya yi magana ya ce Allah ɗaya san abin da a tsakanin da Abdulazizu. Shekaran jiya wurin an san Matawalle, Abdulazizu ya sake wata magana the same thing, ya ce ɗan uwa ne kuma aboki ne.
Kowa ya san da wannan abu.
So sai ya fi abin da nake so mutane su sanya hankali cikin wannan abun. Matawalle ba jahili ba ne, Matawalle ba wawa ba ne, Matawalle ba solo ba ne, Matawalle ba bai san abin da yake yi ba. Tun da ake cece ku ce kun ji ya magana. So ku saurara ku ga abin da zai biyo daga baya, sai ya barke wagga barakan, sai ya ɗinke ta tsaf. Ya ɗauki matakai na ɗinke wagga barakan. Dalilin da ya sa na faɗa maki haka, mutum ne wanda ni ga sanin da ni yi mai shigowa ta fara fahimtar zaman da ni da shiya bai da bakin ciki. Na rantse da Allah, guri ne sahira na dare, ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba, da al'ummar jihar Zamfara su ci gaba, da matasa su ci gaba a jihar Zamfara. Duk wanda yau za ka shigo daga wata jam'iyya ka ci gwamna a yanayin da mun ka fito, ka ɗauko ɗan gidan wanga, ka ɗauko ɗan gidan wanga, ka ɗauko ɗan gidan wanga, ka kawo shi, ka ce su zo su riƙa maka gwamnati, ban ɗauke shi matsayin mutum mai matsala ba. Don haka abin da nake kallo, duk wanga rugige ne da kinka ga ana yi, zura mata ido, ta ɗan kwanaki ce, ba ta wallan Maradun zai saita ga matsalar, kuma za a yi sulhu. In sun so a shirya, za a shirya, za a zauna. In ba su so a shirya ba, yanda suke so mu yi siyasa Zamfara haka za mu yi ta. Ba a yi mu al'umma ba, ba a yi mu jama'a ba.
Daga ƙarshe.
Mu yanzu nan ne ni kuma da Anas Abdullahi Kaura, ba alfahari ba, ina ikirari ka cinkat duk wanda ka APC garin Kaura na Moda, ka cire Sahabi Yawo. Ni in mutum yana da wani abu da zai yi cikin garin local government ina Kaura na Moda, idan ni ina Matawalle ko kuma shi yana wani faction can gehe daban, to ya hito mu kasa ta gatare.
Har wanda a shugaban riko na jam'iyya na yanzu.
Kwarai ku, ƙwarai da gaske ku, ko ma waye a garin Kaura na Moda, in dai siyasa za a zo ba a kawo al'umma su zo su ji wani irin ci gaba wane ya kawo musu ga gari wanda ya cancanci suna so ne, to a taho a zo ba ta gari.
To daga ƙarshe, me ya kiran ka ga magoya baya na ɓangarorin nan biyu, don dai ku ne ke rura wuta?
Ai ba rura wuta ba ce wagga.
Rura wuta ce, kuma ana ganin duk inda
Ba rura wuta ba ce, shugaba na har yanzu bai yi magana ba, kuma yana da ra'ayin zai yi defend din mai gidana.
Nace ku magoya baya.
Tsaya ka ji, ina da ra'ayin zan defend din mai gidana. Dalili anan shine bai yiwuwa mutane su zo tsayar kushe shi bai da ikon da shigowa jam'iyya, su an ka ba jam'iyya da su an ka halice ta. Kana da ra'ayin kai ko shin shi Matawalle ba da shi an ka da APC ba, da shi an kai NPP, da shi an kai APP, jam'iyyar ka shi aka kawo siyasa Zamfara, to sai ya ƙi barin wani fati zuwa wani fati. Idan kuna so a sulhunta, ku ne uba da ɗa ne, Matawalle ya zama uba yanzu tunda shi a riƙe da jam'iyya, sai ku taho ku a matsayin ku na ɗaya, ka iske uba sai ka zauna da shi. To baba, na ji ƙa'idodin da an ka sa na gidanka, mi amma ta yadda za mu yi kai ka samu sauƙi mu mu samu.
To.
Ita aka ce ma siyasa. Ni a nawa gani.
Comrade, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin kuma ka zo bazance domin al'umma su ji ka su saurare ka, har da shiga hurumi na lauyoyi wanga karo kana fashin baki.
Na.
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku kai tsaye, da kuma shi abokin aikin mu Mai Biredi TV, da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.